London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin, Rasha ta ce za ta ƙyale ɗaruruwan farar hular da suka makale a birnin Severodonetsk na Ukraine damar tserewa har-hare. Babbar ministar Scotland ta kaddamar da sabon kamfe na neman ɓallewa daga Birtaniya. A Najeriya, yayin da shugaba Buhari ya gana da gwamnonin jam'iyyar APC mako guda bayan zaɓen fitar da gwani, wasu 'yan jam'iyyar na ganin tsayar da mutumin da zai yi wa Tinubu mataimaki na riƙe da makomarsu a zaɓen 2023.
Idan ba mu zaɓi nagartaccen mataimakin shugaban ƙasa daga arewa ba, to cin zaɓenmu ba zai yiwu ba a zaɓe mai zuwa. Arewa gaba ɗayanta ta ta'allaka da wa aka tsaida.
Al'ummar yankunan Maraɗi a jamhuriyar Nijar kuwa da matsalar tsaro ta tilasta musu ƙauracewa gonakinsu tsawon shekaru sun ce bana kam sai san barka.
Wuraren da aka samu shekara 3 a 4 ba a noma ba, to gaskiya ta an sassabe su noma su za a yi. Bangaren tsaro, alhamdulillah. Bana za a shirya noma sosai.
Muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Awal Ahmad Janyau ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Rundunar sojan Rasha ta ce za ta ba fararen hula wa'adin sa'a 12 daga ranar Laraba su tserewa hare-haren da ake kaiwa a birnin Severodonetsk na gabashin Ukraine.
This will be the first time one has been tried in Severodonetsk, offering a route out.
Wakilin BBC ya ce wannan ne karon farko da aka samu irin wannan damar a Severodonetsk a wani yunkuri na jinƙai bayan kasa samun haka a wasu wuraren. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce za a kwashi mutanen ne zuwa yankunan 'yan aware na Luhansk. Tun da farko gwamnan yankin na Ukraine ya ce sojojin Rasha sun yi lugudan wuta a yankunan da ke kusa da Severodonetsk. Ya ce Rasha na ƙoƙarin ƙara kutsawa a tsakiyar birnin, wurin da dakarun Ukraine ke gwabza faɗa. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa ƙoƙarin da wasu ƙasashe ke yi na samar da wasu hanyoyin samun albarkatun mai ba dabara ba ce. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe da dama ke ƙoƙarin haƙo kwal da ɗanyen mai nasu na kansu domin maye gurbin na Rasha da suke dogaro da shi bayan mamayar da ƙasar ta yi wa Ukraine. Mr. Guterres dai ya ce hanyoyin samar da makamashin da ake sabuntawa sun kasance mataki na tabbatar da zaman lafiya a ƙarni na 21. Ya zargi wasu gwamnatoci da jan ƙafa kan zuba jari. Farashin mai dai da iskar gas da kwal a duniya sun ƙara tsada tun soma yaƙin Ukraine. Gwamnatin Burtaniya ta jaddada cewa jirgin farko da zai kwashe masu neman mafaka daga Burtaniya zuwa Rwanda zai tashi nan da sa'o'i. Ko da kuwa mutanen da ke cikin jirgin ba su da yawa. Tun da farko an tsara tura mutane da dama zuwa Kigali, amma bayan fuskantar ƙalubalen shari'a, kaɗan daga cikinsu ne ake sa ran za a tafi da su Rwanda. Kotun koli ta yi watsi da ƙarar da masu fafutuka suka shigar na neman hana jirgin tafiya. Masu suka dai sun yi Allah wadde da matakin, wanda suka kira abin kunya wanda bai dace ba. Sai dai gwamnatin Burtaniya ta ce ta ɗauki matakin ne domin daƙile ayyukan masu safaran mutane. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Babban ministan yankin Scotland Nicola Sturgeon ta sake ƙaddamar da wani sabon kamfen na neman ɓallewa daga Burtaniya. Ta yi amannan cewa rusa alaƙa da Burtaniya ya fi alfanu ga Scotland, wato ta zama ƙasa mai arziki.
Nicola Sturgeon listed 10 European countries which she said.
Wakilin BBC ya ce Nicola Sturgeon ta bayyana ƙasashe 10 a Turai da ta ce sun fi Burtaniya arziki. Sai dai buƙatar ƙuri'ar jin ra'ayi karo na biyu kan batun 'yancin kai na buƙatar amincewar gwamnatin Burtaniya. Ms. Sturgeon dai ta nace cewa haƙƙi ne da ya rataya a kan gwamnatinta na gudanar da ƙuri'ar. 'Yan ƙasar Scotland sun taɓa kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da samun 'yancin kai a zaɓen raba gardama na farko da aka gudanar a shekarar 2014. Gwamnatin Sri Lanka ta amince da wani sabon tsari inda ta yi ƙarin kwanakin hutun ƙarshen mako zuwa kwana 3 har zuwa tsawon watanni 3 masu zuwa ga galibin ma'aikata.
Yayin da ƙasar ke fuskantar matsalar ƙarancin man fetur. Wani babban ministan ƙasar ya ce ranar Juma'a za ta kasance ranar hutu ga yawancin ma'aikatan da ake wato da ke aiki a ma'aikatun da ba na buƙatu na musamman ba. Tsarin dai ba zai shafi ma'aikatu wato ma'aikata a muhimman sassa kamar ɓangaren kiwon lafiya da makamashi da ilimi da kuma tsaro. Sri Lanka ta shiga fatara a asusun ajiyar kuɗaɗenta na waje, kuma ƙarancin shigo da mai ya haifar da wahalar man a cikin ƙasar. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, babban ministar yankin Scotland Nicola Sturgeon ta ƙaddamar da wani kamfe na neman 'yancin cin gashin kai. Yankin Scotland ya kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da batun 'yancin gashin kai a zaɓen raba gardamar da aka fara yi a 2014. Da take magana a wani taron manema labarai, Nicola Sturgeon ta ce ƙalubalen da tattalin arziki ke fuskanta ya yi mummunan tasiri a yankin, inda ta bayyana cewa ɓallewa daga Birtaniya zai baiwa yankin damar zama mai arziki. Ta kuma ba da misali da yadda wasu yankuna irinsa a Turai ke samun ci gaba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Nicola Sturgeon ta ƙaddamar da sabon yunkuri na gudanar da ƙuri'ar raba gardamar kan neman 'yancin cin gashin kai, tare da bayyana cewa tattalin arzikin yankin Scotland na ci gaba da samun koma baya saboda har yanzu yankin Birtaniya ne. Ta kuma ce yana da matuƙar muhimmanci a gudanar da halattacciyar ƙuri'ar raba gardamar, kana kuma hakan zai iya yiwuwa ne ba tare da wani izini daga Birtaniya ba. Ms. Sturgeon ta bayyana a yau cewa ba da daɗewa ba za ta yi cikakkun bayanai kan yadda gwamnatin yankin Scotland za ta shawo kan wannan lamari mai cike da sarƙaƙiya.
In their day-to-day lives, people across Scotland are, of course, suffering the impacts of the soaring cost of living.
Ta ce a cikin harkokinsu na yau da kullum, mutane a faɗin yankin Scotland ko shakka babu na fama da matsaloli na tsadar rayuwa da kuma bayan tattalin arziki da ƙaruwar rashin daidaito da sauran abubuwa da daman gaske wanda tasirin ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai, wato Brexit, da ba mu kaɗa ƙuri'a a kai ba ya haifar mana. Waɗannan matsaloli.